Nisful Hayat kashi na 10. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yau kam Abid ya warke sumul. Hakan ya sa yau Zara ko inda yake bata je ba. Shi yasa shi yayi brush da kanshi, yayi wanka, ya fito ya shirya, yana jin ba daɗi na ganin da bai yi ba domin ta mai halarci ita daban ce, dan bata rama abin da ya mata ba, dan ita ta yi ciwo bai nuna kulawa a gare ta ba. Falo ya fita, dining room ya ƙarasa dan yunwa yake ji. Alamun an yi breakfast abun ya gani, amma ba a rage mishi ba. Hakan yasa ya lumshe ido, kenan yanzu ta daina kula da shi. Daidai lokacin Kuku ta fito daga kicin tare da faɗin, "Morning, sir." Jin bai amsa ba yasa ta ce, "Oga, ka yi haƙuri, yanzu zan kawo maka breakfast ɗinka." Ciki ya koma, yanzu ya zai yi? Zara kaɗai yake son gani. Wayan shi ne ya hau ruri, da sauri ya janyo, jin special ringing yasa ya ɗauka don Adil ne. "But how you body? Da fatan ka ji sauƙi?" Lumshe ido yayi kamar Adil na gaban shi. "Na ji sauƙi dil. Zara is kind heartless person, she is so fire." Na ya dinga ba Adil labari. Wajen ƙarfe 11 fito cikin shigan kayan airport zai wuce gurin aiki. Tana zaune cikin shigan doguwar rigan atamfa wanda ya zauna ɗas a jikinta kamar dan ita aka yi. Tana kallon fim cartoon ɗin Sophia the First a MBC 3 channel domin tana son fim ɗin sosai. Kasa ɗauke kai yayi tunda daga stairs yake kallon ta, yana ƙarasuwa kusa da ita ya ɗauke kai. Ita ko bata ma lura da shi ba. Kamshin shi da ta ji ne yasa ta ɗan kalle shi tare da ɗauke kai. Ganin ko magana bata mishi ba ya nufi hanyar fita yasa ya ji ba daɗi. Har zai fita ya ji ta ce, "Am, baka ji ba." Cak ya tsaya ba tare da ya juyo ba. Dan furzar da iska ta yi, Na ijiye magungunan a cikin durowa, ka daure ka dinga sha, kaji? Ka daina wasa da lafiyanka, kaga matsalan hanta ba ƙarami ba ne." Sannan shiru ta yi, can ta ce, "Na yi amfani da kaɗan daga kuɗinka na siya wa mijina magunguna. Ka cire a cikin kuɗina da yake hannunka domin bashi na ɗauka." Tana faɗin haka ta tashi ta haye sama. Ya daɗe yana jinjina kalmanta na ƙarshe, "Na yi amfani da kuɗinka na siya wa mijina magunguna, bashi na ɗauka, ka cire a kuɗina." Ɗan murmushi ya saki tare da ficewa. Ya ƙudirci yana dawowa zai ba ta haƙuri, duk abubuwan da ya mata a baya komai ya wuce. Yau da Adil zai tafi gurin aiki, rigima Aisha ta sa sai da ta bi shi. Hakan ya sa ya ɗauke ta suka tafi tare don Amira na school. Kai ruwa duniya ne, 'yan barrack ship suka dinga yi yawo cikin ruwa da Aisha, sai hoto da bidiyo ake ɗaukan su don sun burge kowa. Ga wani masifaffen mat da ake ganin sun yi, shi ma sai hoto yake ɗaukanta. Aisha ta ji daɗi sosai, sun yi yawo a US sosai duk cikin ship. Daga nan suka koma gida. Ranar Aisha ta buɗe ido sosai, siyayya masu yawa ta ga ƙasar. Tana cikin kwalliya Adil ya shigo, sai ji ta yi ya rungume ta ta baya tare da yin sama da ita. Dariya ta fara yi. "Nisful Hayati, ka ajiye ni please." Kin sauke ta yi, sai da ya juyi da ita sosai sannan ya faɗa gado da ita. Kan ƙirjin shi ya janyo ta tare da riƙo fuskarta yana kallon ƙwayan idanunta da suke bayyana tsantsan son shi a gare ta. Lumshe ido ta yi don ganin yadda idanun shi ke nuna yadda yake shauƙinta da ƙaunarta. Bakin shi ya kai kunnenta, in whisper ya ce, "Look into my eyes, Koti, you will understand how much you means to me. Will you be mine forever, Aisha Abdullahi?" "I will forever be yours, Adil Abubakar." Lumshe ido yayi, kalamanta na penetrating into his heart, suna melting heart ɗin shi. Cikin wani mesmerizing voice ta ce, "In good time and in bad time, in sickness and in health, for better or worse, for richer or poorer, for when life seem easy and for when it seem hard, when our love is simple and when your love is at a touch pace, I will love you, my Adil, till eternity." Bai san sanda ya ƙara shigar da ita jikin shi ba, cike da jin daɗin kalamanta. "Let all my happiness be yours, all our sadness be mine. Let the whole white be our only you mine, Mr. Adil. I can imagine growing old with anyone else. Nor do I want to let be one drop. I promise to take good care of you. I'm going to be our best and trustful friend. I want trustful friend are always hard to find, but I'm gonna be that For you, dear. I'm going to be that most amazing husband ever and forever. I now to make why the happiest human on the earth. I will make sure the every lady is jealous of you. Love you more, baby boy. Jin ya kai hannun shi wani sashi a jikinta ya sa ta cewa, "Ash, stop please, my Adil. Let be one cutie. Ina so mu zama abu ɗaya. Ina so ki haifa min cutie babies like you. I want my P inside our P. I want you used to be PP." Cikin rashin fahimta ta ce, "What is PP? I don't know what is P inside P means." Murmushi ya yi, "P inside P means my penis inside our pussy. P na so mu zama fifi." Da sauri ta rufe fuskarta cikin tsananin jin kunya. Sam yanzu Adil baya jin kunyan gaya mata magana. Janyo ta yayi, "Me yasa baki son mu zama fifi? Please, cutie." Murguɗa baki ta yi, "Ni bana so." "To me yasa?" "Tsoro nake ji sosai." Huci ya saki, "I promise I will do it gentle. Zan miki a hankali, ba za ki ji zafi ba. Kin ji? Ba zan baki wahala ba." Kafaɗa ta noke cikin shagwaba. Lumshe ido ya cike da takaici. Dole wata rana sai ya daina lallaɓa ta, ya mata dole, duk da ba dole a tsarin shi, amma in ba haka ya mata ba, ba za ta ba shi ba. "To a bani nono na sha don Allah." Tana matuƙar jin tausayin Adil, dan san da yake mata ne yasa yake barinta tana abin da ta ga dama. Ganin ba ta da daman bashi yasa ya kamo ta, ya matse ta, ya ɗage riganta, ya fara ya kamo nononta ya sha, ya sa a bakin shi, ya kama kan ya fara tsotsa. Tura shi ta wuyi wai ba ta so. Zara na zaune ta ji hon, da sauri ta jagila ta yafa, ta ma ɗauka Abid ne. Doorbell aka danna, hakan ya sa ta tashi ta je ta buɗe. Wasu mata ne tsaye su biyu, ɗaya na sanye da wando da yar mitsitsiyar riga da ko cibi bai rufe ba. Ƙananan kan nan ya sha attachment, ɗayan kuma mini skirt iya cinya, sai riga kafaɗu da cibi a waje, ita ma kai ya sha attachment, da alama ba musulmai ba ne. Bin Zara wacce take sanye da skirt ɗin da kallo take from head to heel. Cikin fara'a Zara ta ce, "Ku shigo daga ciki, maraba." Da ido ɗayan ta yi ma Jamima alama da su shiga, ba musu suka shige, suna bin falon da kallo sama da ƙasa. Katon firij ɗin da yake falon Zara ta buɗe, ta ɗauko Hollandia yogurt da drinks na non-alcoholic beverages, ta sa a plate da ruwa, ta sa a glass cup guda biyu ta kai musu, tana faɗin, "Bari in kawo muku abinci." Ta juya kenan ta ji an caka mata wani abu a baya. Bata gama tantance meye ba ta ji an zare gabanta. Jamima ta dawo tana kallon Zara, "Ke kin isa ki auri Abid? He is mine, dan ni aka yi shi forever. Kin yi kuskuren auren shi, shi yasa I will kill you." Ƙara caka mata almakashin ta yi a ciki ta zare, tana ƙoƙarin ƙara caka mata. Riƙe almakashin Zara ta yi da sauri ta duk da jinin da ke zuba a jikinta da yadda take ji nan ta fara ƙoƙarin ƙwace almakashin. Mari Jamima ta ɗauke Zara da shi, amma duk da haka bata daina ƙoƙarin ƙwatan almakashin ba. Ji ta yi an caka mata wuƙa a gurin da aka fara caka mata almakashin. Kanta ne ya fara juyawa, ta saki almakashin da sauri tare da sa hannu ta dafe gurin. Zare wuƙan ƙawar Jamima ta yi da sauri tare da cewa, "Jamima, you are fool. Tuntuni ki gama da ita, kin tsaya, you want Abid to rape you ko?" Almakashin Jamima ta ƙara lumama Zara a ciki, bata ƙara sanin wake kanta ba, ta silale a ƙasa ta faɗi, jini yana zuba a jikinta kamar an kunna famfo. Da sauri suka ɗau jakansu suka fice. Abid da yake ofis haka nan ya ji a jikin shi wani abu na faruwa, da sauri ya tashi, daman an turo mashi da saƙo za su hau flight yanzu. Da sauri ya rubuta excuse, ya shiga mota ya nufi gida. Burin shi da ɗaya ya ga Zara. Daidai ya shiga area ɗin gidan shi da sojoji ke zagaye da shi cike da waje, baya da gaba. Motar su Jamima na fita, bin motar yayi da kallo, da sauri ya karasa da yin fakin. A fusace fito duk da sojojin suka sara mashi. Bayan na fita ya shigo da gidan nan. Wani ya ce, "Wasu likitoci ne suka zo su biyu, sun ce sun zo duba madam ne ba lafiya, mata ne." Ɗaya ya ce, "I, Christian, yanzu ma suka fita, ƙila kun yi clash." Ɗan jim ya yi, shi dai ya san ya bar Zara lafiya, kuma Dr. Mary ba ta ƙasa, to kuma Zara bata san kowa ba, wa ya turo su? Da gudu ya yi cikin gidan, a buɗe ya ga ƙofar, hakan ya sa ya faɗa tiris, ya ja ya tsaya da sauri, hango Zara da ya yi kwance cikin jini, kasa furta komai ya cikin sanda ya ƙarasa kusa da ita, zube gwiwoyin shi a ƙasa ya yi, a hankali ya ɗago kanta, idanta a buɗe, gaba ɗaya ƙwayan idanta sun yi sama.
Ba baki ko kaɗan idanunta. Riko kanta yayi sosai. "Ki tashi Zara, ki tashi." Hawaye ne suke bin idon shi. A ruɗe, bai ma san abin da yake yi ba. Yana ɗaga murya ya ce, "Tashi ki faɗa min waye miki haka. Ki faɗa wa mijinki waye miki haka. Mijinki soja ne, ki tashi." Ya faɗi da tsawa. Da sauri sojojin suka shigo jin kamar muryan ogansu. Tsayawa suka yi turis ganin abin da ya faru. Dukkan su fuskar ta yayi. "Ke, ki tashi. Haba, ta ya zaki min haka? Baki isa ki tafi ba. You will never leave me. In kika min haka baki kyauta min ba. Haba Zara, am our husband, wake up." Duk ya zare yana kuka yana faɗin maganganun. Gaba ɗaya sojojin jikinsu ya yi sanyi. Tashi ya yi zumbur kamar an tsikare shi, ya ɗaga kanshi sama ya kalli CCD kyamaran da ke jikin falon. Hood tuntuɓe yake yi. Da gudu ya nufi computer room, ya kunna na'urar da ke connecting duk da dukkan kamarorin gidan gaba ɗaya. Na falo ya shiga ya nemo na today. Tun abin da ya faru da safe ya fara gani ita ta fito da shi da shiga kicin har sanda ya fito ya tafi ya bar ta a falo. Daga nan ta fara gyara falon, ta shiga ciki, bata sake fitowa ba sai da aka daɗe ta fito ta yi kwalliya, ta sa doguwar gown pink. Kicin ta shiga ta haɗo oats, ta fito ta zauna ta sha. Bayan ta gama ta janyo waya ta hau online. Horn ta ji, hakan yasa ta ja gyale ta yafa kafin ta ji knocking. Tashi ta yi ta je ta buɗe. Su Jamima ya gani da ƙawarta. "Jamima," ya furta a ruɗe. Ci gaba da kallo har inda ta kawo musu abin sha. Ta juya ta ce za ta kawo musu abinci. Jamima ta caka mata almakashi. Yana kallo yana kuka na tausayinta. Yana kaiwa inda suka fice yayi wuri-wuri da kwamfuta ɗin gurin, da sauri yayi waje. Sojoji suna gurinta. "Marasa amfani, marasa hankali, useless. Kuna cikin gidan nan aka zo aka illata min mata, kuna waje. Full to wallahi na baku nan da 24 hours, duk inda suke ku je ku nemo su ku kawo min su. Kuma idan wani abu ya samu matana, na rantse duk sai na kashe ku." Karasawa yayi da sauri ya rungumo ta, jikin shi duk ya ɓaci da jini. "Ba zan bari wani abu ya faru da ke ba mai Zara, ba za ki mutu ba insha Allah." Sai tsawa ya daka masu, "Ku fita ku bani guri." Duk suka fice da sauri. A ruɗe ya cicciɓi Zara da jini har lokacin ke zuba jikinta ya yi waje. Da sauri aka buɗe mashi mota ya shiga da ita. Wani soja ya ja da sauri suka yi asibiti. Tana jikin shi sai sambatu yake yana kankame ta, duk ya ruɗe. Suna ƙarasa da kanshi ya shiga da ita. Da gudu aka yi gunsu ganin halin da take ciki, amma ina ya ƙi sakinta sai da ya shiga emergency room ɗin da ita, ya dire ta bisa gado. Da gudu ya nufi ofis ɗin dakta. Yana shiga dakta da ke waya ya ce, "Lieutenant, lafiya? Me ke faruwa? Naga jikinka ya ɓaci da jini." Fisgo dakta ya yi da sauri. "Save my wife, please." Sai da ya kai shi kan Zara. Da ƙyar aka kori Abid waje aka kulle ƙofa. Kuka ya sa mai ƙarfi yana ganin shine silan komai. Da sauri ya janyo waya ya yi dialing number Adil. Adil da suka lula duniyan tsotse-tsotse da lashe-lashe shi da Aisha, shi ma sama-sama suka ji ringing ɗin. Hakanan Aisha ta ji gabanta ya faɗi. Da sauri ta janyo wayar. Cire bakin shi yayi kan nononta. "Ki bar shi, bed ne, I will call him later." Bata ji me ya ce ba ta yi picking. Da sauri ta sa a hand free. Muryan Abid ne ya bayyana cikin kuka. "Dil, they kill my Zara. Ta kashe min Zara. Dil, me yasa sai yanzu Zara za ta min haka? Za ta tafi ta bar ni sai da na fara santa. Wallahi in ta tafi ni ma mutuwa zan yi." Tuni dukkansu suka watsatsake cikin tashin hankali da rashin fahimta abin da yake faɗi. Adil ya ce, "Me ya faru da Zara? Faɗa min Bit. Where is she?" "She is in emergency room. She is so bleeding. Tsoro nake ji sosai kar ta mutu. Ta yi rauni, ta yi rauni, ta zubar da jini. Kada jinin ta ya ƙare Dil. An caka mata a wuƙa sosai. Me ta musu?" Ihu Aisha ta saki. "Ina sister na? Where is she? Me ya faru da ita? Me ya kai ta emergency?" Kuka take sosai, duk ta ruɗe. Muryar Abid suka ji yana faɗin, "Dakta, ya mata na take?" Dakta ya ce, "Lieutenant, kai ne mijinta?" Da sauri ya ce, "Yes." Dakta ya ce, "Sai dai haƙuri, amma matarka Allah ya mata rasuwa." Wayan ne ya silale ƙasa sakamakon zubewan da Abid ya yi a ƙasa. Nan dakta ya yi kan shi yana kiran shi. Ihu Aisha ta sa domin sun ji komai. Zubewa ita ma ta yi a ƙasa sumammiya. Da gudu Adil ya kanta, hankalin shi a tashe. Da ƙyar Adil ya samu Aisha ta farfaɗo. Tana farfaɗowa da kuka ta fara tana kiran Zara, Zara, Zara. Ba ɓata lokaci ya ɗauke su har da Amira suka shiga jirgin Najeriya.
Buɗe ido yayi ya gan shi kwance bisa gadon asibitin, an sa mishi drip. Da sauri ya sa hannu ya fusge ruwan yayi wurwuri da shi. Da sauri ya tashi, addu'a da fata yake a ce mafarki yayi Zara ta mutu. Da gudu yayi hanyar ɗakin da take. Likitocin sun yi ƙoƙarin hana shi shiga, amma ina. Da sauri ya bangaje su yayi cikin ward ɗin. Turus ya ja birki, hangowa da yayi an rufe mutum da bedsheet. Kasa ƙarasa yayi, waige-waige ya fara ko zai ganta a wani gadon, duk da mutum ɗaya ne a ɗakin. Mai da idon shi da yayi jawur kumbura yayi kan dakta cikin wata iriyar murya da zai jefa duk wanda ya ji ta cikin tausayin shi ya ce, "Dakta, ina matana take?" Shiru dakta yayi cike da tausayi laktanin. Hakan yasa ya dubi gawan cikin muryan kuka yana girgiza kai yana nuna ta. "Ina, a'a dakta, kar ka ce min Zara na ne kwance a nan. Dakta, ta ya Zara za ta tafi ta bar ni? Ba ma ita bace, ni na sani, bari ku gani." Da sauri ya ƙarasa, hannun shi na rawa ya yaye bedsheet ɗin sama. Wani tafiyan tsaye yayi ya tafi lu, gwiwan shi suka bugi ƙasa da ƙarfi, yayi wani mugun kneel down. Janyo ta yayi gaba ɗaya jikin shi yayi wani ƙanƙame ta, ya fashe da kuka, bakin shi na rawa. "No Zara, don't do this, kar ki min haka. Me yasa zaki min haka? Ta ya zaki min haka? Me yasa zaki tafi ki bar ni a lokacin na fi buƙatar ki? Ki tashi Zara, na roƙe ki yafiya, ki yafe min, na tuba, mu shimfiɗa sabuwar rayuwa."